Wannan taro an shirya shi ne saboda nuna bajinta da basira da fasaha ta matasa waɗanda suke abin da ake kira Islamic calligraphy. Islamic calligraphy wani nau'i ne na ƙawata rubutu na Musulunci da kuma zanannaki wanda aka samo asali daga zayyana. Zayyana nan da ake yin ta, ana yin ta a jikin allo ne na sauka. To amma sai muka ga cewa kamata yi a canja mata fasali, a fitar da ita daga jikin allo, a sa ta a jikin tufafi, ko a sa ta a jikin garu, ko a sa ta a jikin atamfa, ko a sa ta a jikin riga, ko a sa ta a jikin hula. A taƙaice dai mu fito da wato tsari na rikidar da zayyana wacce muka sani aka gada ta gargajiya daga allo zuwa wani abu na daban.
Sunana Hassan Sadis Alhassan daga wannan makaranta mai suna Institute of Islamic Calligraphy and Geometric Design, Kano Gabari. Burukanmu shine al'umma su amfana da mu ta hanyoyi daban-daban na irin wayannan ayyuka da muke yi.
Gaskiya daman can ina da interest akan harkar zane-zane, kamar zanen fulawa. Daga zanen fulawa na fara har na zo wannan ɓangaren na zane-zanen wannan zayyana. Za mu zana sketch, mu ɗauke shi, sai mu ɗora shi akan ado. Na fi yin wannan ɓangaren, sai ɓangaren kuma beadwork na kaya da ake yi da stones haka, da beadwork da ake yi da zare da allura.
Calligraphy abu ne da yake very broad, yana da ɓangarurruka daban-daban. Ayyukan da muka fi na jikin bango da kuma canvases da kuma frames na rubutun ayoyin Ƙur'ani da addu'o'i haka duk ana rubutawa.
Wannan gurin baya buƙatar a ce wai mutum yana da digiri ko yana da wani NCE ko yana da wani sakandare. A'a, abu ɗaya ake buƙata, basira da sha'awa. Idan mutum yana da sha'awar, to mu kuma za mu zaƙulo basirar daga inda take, a nuna masa yadda zai wannan aikin.
Wannan abubuwa da kuka gani a wannan hall, duk abin da kuka gani a nan, ba abin da muka yi shi da mashin ko wani inji, da hannunmu muka yi. Kuma haka nake tirenantar da yaran. Ni zan je in nemo yaran da farko, in ba su kayan aiki, in ba su kuɗin mota, in ba su abinci, in koya musu aiki. Sai da na ɗebo mutum 76 a cikin unguwar Gabari da kewaye, duk sun tafi. To yanzu gashi Allah ya juyo da wa'yansu har na Zaria, har na Kaduna, har na Jigawa, gradually suna zuwa su koyi wannan aiki kuma su tafi.